Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Fulawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Misalin 5:30 suka fara haramar tafiya, wannan karan sosai Abula ta ji kewar Hansatu, har da ƙwallar da suka rabu suka kama hanyar komawa cikin gari. A mota Mom ta ce, "Allah mai iko, mu da muka je da niyyar magani gashi har mata muka samo maka." Ta faɗa tana shafa gashin Abula da ke kwance jikinta tana bacci. Sadiq dai bai tanka ba ya ce, "Mom, dan dai babu yadda zan yi ne amma ba dan na so ba." Malam ya ce, "Dama ai sau tari wani abun da baka so sai ya zame maka alheri. Ubangiji ya sanya alkhairi aka ƙulla. Amin." Mom da Sadiq suka amsa. Mom ta ce, "Ni kam Sultana tana ta mun maganar wata Fatima ƙawarta. Yarinyar nitsatsiya ce, ya kamata ka aure ta, dan na yaba da hankalinta tunda baka da zaɓi kai. Domin Zainab in za ta tare wajen kama dai sai ta shiga jami'a." Taɓe baki Sadiq ya ce, "In har ita Fatiman ta yi miki na amince, Allah ya sa haka ne alheri." Da amin Mom da Malam suka amsa. Tafiyar minti 45 ce ta kai su cikin garin Kano, bayan minti kamar 15 suka ƙarasa cikin gida. Bayan sun sauke Malam har gida inda Sadiq ya ce gobe zai zo insha Allah. Mom ta dubi Sadiq ta ce, "Ɗauko ta ka shigo da ita ciki." Ta yi wucewarta. Sadiq buɗe gidan baya nan ya ga sai sakin murmushi take yi. Ɗan murmushi ya saki yana bin dark round cutie face ɗinta da kallo. Ya furta, "She is beautiful." Idonta ne ya sauka a kan fuskar ta, taɓe baki ya ce, Ni kam dai ki wannan yarinyar da yawa rashin jinta. I cannot wait, dole na yi aure." Ya faɗa yana ɗaukar ta in a bridal style. Straight ɗakinta ya sauke ta, sannan ya wuce sashinsa don watsa ruwa. Ɗan zama ya akan gado ya dafe kansa. In disbelief ya ce, "Wai ni ne yau na auri wannan mahaukaciyar yarinyar?" Bayan sallar magriba ya dawo sashin Mom. Mom da ta dafa musu spaghetti jollof ta zuba musu suna ci, suna cikin ci Abulle ta sauko, da alamu ita ma ta yi wanka dan ta canza kaya cikin wando da skirt na jeans. Da gudu ta ƙaraso ta zauna ta dubi Mom ta ce, "Allah Mom, saboda yunwar ciki na har wani ƙululu yake yi." Ta ƙare tana janyo plate. Mom da Sadiq dole suka yi dariya. Sadiq ya dubi Abule ya ce, "Ke kam ai dole cikin ki ya haka. Hala a duniya akwai wanda ya fi ki ci ne?" Ɗaure fuska Abule ta yi sannan ta harare shi ta turo baki ta ce, "Na ji ɗin." Abule ta dubi Mom ta ce, "Mom, idan na gama zan haɗe kayana har da sababbin nan na wajenki. Za ki bani." Mom cikin mamaki ta ce, "Ki yi me da su kuma?" Abule ta ce, "Ai sashin Sharukan zan koma tun da mun yi aure." Mom cikin mamaki ta ce, "To mara kunya, ba za ki koma ɗin ba sai daga baya in kin girma." Sadiq kam sosai ya ji kunyar furucin Abulla amma babu yadda ya iya. Abulla ta ce, "Mom, wai kina nufin sai na zama gingimemiya kamar Anti Sultana?" Cikin takaici da gajiyawa da surutun ta Mom ta ce, "I." Mom, to ai shi Sharukan na ga ƙato ne ya isa aure. Ai yana da mata, tafiya ta kuma za ta dawo nan kusa. Mom ta faɗa. Amma Anti Sultana ta ce bai da aure, cewar Abulle. Yana da shi. Mom ta bata amsa. Taɓe baki dai ta ce to ta ci gaba da lodawa cikinta abinci. Bayan ta gama ta dubi Mom ta ce, "Mom, yaushe zan koma makaranta ne wai?" "Gobe za ki insha Allah. Dama Sadiq ya amso miki uniform ɗinki," cewar Mom. Wani ihu Abula ta saki tana, "Mom, ina uniform ɗin?" Girgiza kai Mom ta sannan ta ce, "Suna wardrobe ɗina." Da gudu Abula ta bar wajen ta ɗakin Mom tana tsalle. Mom ta dubi Sadiq ta ce, "Kana da aiki sosai." Sadiq cikin jin kunya ya sadda kansa ƙasa. Ba su jima ba sai ga Abula ta fito cikin riga da wando black and white. Sai ‘yar guntuwar hijab fara da take daidai kafaɗa, sosai kayan suka yi mata kyau, suka amshe ta. Cikin dariya ta ƙaraso tana cewa, "Mom, kayan sun yi min kyau sosai ko?" Cikin fara'a Mom ta ce, "Sosai ma kuwa, sai kuma ki dage da karatu." Abula ta tunzure da dariya ta zauna a kafet tare da dafa ciki. Mom ta ce, "This girl, you will never stop amazing me. Yanzu me na dariya haka?" Abula sai da ta ƙara darawa sannan ta ce, "Wai fa da mai kama da Sharukan ya ce in ban yi ƙoƙari ba ƙauye zai maida ni, yanzu kam na zama matarsa, kin ga dole ya ƙyale ni." Mom.
Ɗan ɗaure fuska ta ce, ai in baki yi ƙoƙari ba da hannuna zan ɗauke ki na maida ki ƙauyen. Shi dama yana da mata 'yar gayu mai ilimi. Kin ga kuwa ba zai damu ba. Abulla ɗan jim ta yi sannan ta ce, ni ma zan yi karatun. Mom ta ce, yauwa, yanzu tashi ki yi isha'i ki kwanta bacci don ki tashi da wuri. Jiki a mace Abula ta yi musu sai da safe sannan ta haye ɗakinta. Next day. Misalin 7:30 na safe Abula ta shirya har ta ci abinci tana jiran Sadiq da ke breakfast. Bayan ya gama ya duba Abula ya ce, ki tashi mu je. Mom ta duba Abula ta ce, Zainab, ki dage ki koyi ko mene aka koya miki. Dan kika dawo za ki min bayani, inda hali ki zauna a first seat yadda za ki gane komai da kyau, cewar mom. Gyaɗa kai Abula ta ce, to mom, sai na dawo. Ko da suka ƙarasa makarantar Sadiq ya dube ta ya ce, bari na gaya miki gaskiya. Ni ba zan iya zama da mace da ba ta da ilimi ba. So in kina son mu zauna tare dole ki dage a karatunki. Jiki a sanyaye Abula ta ce to, ta fita daga motar. Tana ƙarasawa aji 'yan ajin suka dinga bata waje. Seat ɗin gaba da ta gaba kowa ta samu ta zauna tana ta cin magani. Da sun haɗa ido da wata ko wani ta galla musu harara. English teacher ne ya fara shigowa, sai dai duk yadda ta yi ta gane bata fahimci komai da yake cewa ba har ya fita. Yana fita maths teacher ya shigo, wannan karan Abula ta fahimci abin da aka yi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Yana fita ta ji yara sun ɗauki ihun break time. Abula ta dubi ta kusa da ita da ke revising karatun da aka koyar ta ce, ke, wani malamin ba zai shigo ba ne? Yarinya da ke tsorace da Abula ta ce, i, an fita break. Abula ta kuma cewa, abin da aka koya ɗazun ke kin fahimta ne? Yarinya ta ce, i, na fahimta. Abula ta ce, to ki koya min dan ni ban gane komai ba. Bare ma na farko. Yarinyar sosai ta shiga koya mata, alhamdulillah kuma Abula ta fahimta har ta kwatanta wa yarinyar ta mata 'yan gyararrakin da ba za a rasa ba. Abula cikin jin daɗi ta ce, na gode, sunana Zainab, ya sunanki? Yarinyar ta ce, sunana Amira. Abula ta ce, to mun zama ƙawaye. Ta zaro kek guda biyu da chocolate da ɗan ƙaramin kwalbar Coke. Coke ɗaya da chocolate ta miƙa wa Amira. Amira ta ce, la ki bar shi Allah na gode. A'a ki amsa don Allah. Cewar Abulle. Amira amsa ta ce, thank you. Abulle ta ce, me kenan kika ce? Amira ta yi ‘yar dariya ta ce, na gode na ce. Bayan break, basic science teacher ne ya shigo, wannan karan ma Abula sosai ta gane, dan malamin ma yana sirkawa da Hausa. Bayan ya fita malamin kwamfuta ya shigo, shi ma ta gane inda har ta nuna wa Amira system ɗin. Malamin ta ce, kin ga wannan? Wallahi yayana mai kama da Shahrukh Khan yana da ita. Amira dariya ta saki ta ce, sunanta system kuma ba Shahrukh Khan ba ne. Ba Shahrukh Khan ba ne, Shahrukh Khan ne, ko ba jarumin Indiya ba. Gyaɗa kai Abula ta ce, shi fa, na gode Amira, yau na ƙaru da ke sosai wallahi. Ko da aka tashi Amira wucewa gida ta kasancewar ita ba ta Islamiyya, yayin da Abula ta wuce Islamiyya sosai ajin Islamiyya ya fi mata daɗi. Dan an fi magana da Hausa sai ɗan Larabci ba kamar da safe ba, kowa Turanci. Bayan an tashi Sadiq ne ya zo ɗaukar ta, tun kan ta shigo take ta dariya da wage baki. Zama tai ta ce, mai kama da Shahrukh Khan, wallahi na koyi abu da yawa yau ɗin nan. Sadiq ɗan duban ta yayi jin ta ce Shahrukh Khan ba Shahrukh Khan ba. Ya ce, tabbas ga alama na ji ai. Haka suka ƙarasa gida, yana fakin ta ɓalle ƙofar ta ciki a guje. Gaisawa suka yi da mom sannan ta wuce ɗaki ta shirya ta ci abinci. Misalin 6 sabuwar lesson teacher da Sadiq ta ƙaraso. Sosai suka yi karatu, aka kira sallah suka yi suka ɗora, sosai ta koya mata abubuwa sannan suka ɗan taɓa wanda aka musu a aji tun daga boko har islamiyya, sannan suka yi assignment. Bayan nan suka tashi wajen 8:30 suka bar ma gobe. A gajiye Abula ta ƙarasa ciki, zubewa ta kan doguwar kujera tana hamma. Mom ta dube ta ta ce, sannu, bayan wahala sai daɗi. Ke da kai Abula ta yi abinci ta ci ta koma ɗakin da bata wani jima ba bacci ya gaba da ita. 3 months later, lokaci gudu yake baya jira sai dai a jira shi. Sakanni kan koma mintuna, mintuna su koma awanni, awanni su koma ranaku. Abulla ta waye sosai ta goge, bata cika samun lokaci ba, don haka haɗuwarsu da Sadiq ta kasance kaɗan ce sai in zai kai ta makaranta. Sosai kuma ta mai da hankali akan karatunta domin burinta bai wuce ita ma ta ganta tana turanci ba.
A yanzu ta iya jefa word na Turanci a cikin zancenta. In tana magana a ɓangaren addini ma sosai take ganewa. Dan a yanzu ta yi izu 5 a cikin Alkur'ani mai girma. Hadisai ta yi kusan 30 cikin Arba'una Hadis. Sosai ta yi hankali. Kasancewar ta haɗu da ƙawa Amira, yarinya mai nutsuwa da dagewa akan karatu. Yau ta kama ranar Asabar, kuma ranar da aka ɗaura auren Sadiq da amaryarsa Fatima. Sosai gidan ya taru da 'yan uwa da abokan arziki don taya murna. Wannan ranar kuwa Abulla a ɗaki ta yi ta kulle. Ɗaki ta yi ta kulle ta ciki domin karatun exams take sosai don on Monday za su fara. Misalin 6 na dare, lokacin 'yan biki sun watse, Mom ce ta yi knocking ɗakin da Abulla ke ciki. Abulla murmushi ta ta buɗe ta ce, "Mom, ya hidima?" "Alhamdulillah, an yi karatun da kyau ko?" Mom ta tambaya cikin kulawa. "I wallahi." Abulla ta faɗa tana hamma. Mom ta ce, "To mu je ki ci abinci." Abulla ta ce, "Mom, bari na wanka." To, ta faɗa tana juyawa. Mom wucewa ta yi ta dawo falo sai wajen 8:30 sannan Abulla ta sako cikin kayan bacci, riga da wando masu kauri. Mom da Sadiq da ke ɗan hira ta kalla. Kallon Sadiq ta yi ta galla masa harara. Shi ma hararar ya watsa mata, ya girgiza kai, sannan ya dubi Mom gami da cewa, "Mom, zan wuce, sai da safen ku." Abulla ta ce, "Umma ta gaida Aisha." Ta bi bayansa da murguɗe. Mom ta ce, "Zainab, wai ni kam Allah ba za ki daina wannan halin ba. Sadiq fa yayanki ne, kuma ko ba komai mijinki ne." Abulla turo baki ta ce, "To me yasa ya yaudare ni ya ƙara aure? Dama ba shi da wani aure. Dama ba shi da wani aure wallahi, sai yanzu yayi." Mom ta girgiza kai ta ce, "Ni kam Zainab, in na kai ki ɗakin Sadiq yanzu me za ki yi ne hala? Lokaci na zuwa da zan kai ki wajensa, kin ji ko? Yanzu ki dage da karatunki." Cewar Mom tana dafa ta. Gyaɗa kai Abulla ta ce, "To shikenan," ta fara cin abinci. Abulla bayan ta gama ɗaki ta koma ta ci gaba da karatunta har bacci ya gaba da ita. Washe gari da sassafe ta tashi bayan ta yi azkar da Mom ta dage kai da fata ta koya mata. Karatun Alkur'ani ta, sannan ta janyo takardun bokonta tana dubawa. Misalin 7 Mom ta shigo ɗakin da ta fara da fara'a da jin daɗi ta ce, "Zainab, karatu ake ta yi ne haka?" Abulla ɗagowa ta yi ta kalle ta sannan ta ce, "Wallahi kuwa Mom, ni yanzu burina kawai na iya Turanci sosai kuma na yi ƙoƙari a ajinmu don kada a raina ni." Ta ƙara ce tana ɗan langaɓar da kai. Mom murmushi ta ce, "Insha Allahu za ki ci jarabawarki ai. Allah na taimakon wanda ya jajirce. Yanzu sako ki kai ma amaryar yayanki abinci." Cewar Mom tana ficewa. Abulla yatsa ta sa a hannu ta ɗan ciza sannan ta ce, "Wallahi ba don Mom ba ce ta ce ba zan kai ba. Na ga ma ni ce uwar gida, 'yar iskar gardiya ta ƙwace min mijina," ta faɗa tana yatsuna baki. Abulla ba don ta so ba ta ɗauki warmers cikin basket ta nufi sashin Sadiq da su. Babu knocking bare sallama ta banka ƙofar ɗakin zauren ta tadda amarya Fatima. Ta ɗora kanta bisa kafaɗar Sadiq tana zuba shagwaɓa. Fatima na ganin ta ta janye jikinta ta saki murmushi tana, "Sannu da zuwa ƙanwata." Wani banzan kallo Abulla ta watsa mata sannan ta ce, "Wallahi ni ba ƙanwarki ba ce, aikin banza. A zo gidan mutane a dinga musu iskanci." Sadiq da takaici ya cika shi ya duba Abulla ya ce, "Ke, ajiye ki fita." Ɗan hararsa Abulla ta yi ta ce, "Wato in fita ku ci gaba da iskanci ko? To wallahi in ba ku yi wasa ba sai na faɗa ma Mom." Cewar Abulla tana ficewa daga ɗakin. Cikin takaici Sadiq ya girgiza kai ya kamo hannun Fatima ya ce, "Kada ki damu da wannan, tana da aljanu ne. Sun ɗan taɓa mata ƙwaƙwalwa." Haka Abulla ta yi ta saƙa da warwara kan kwanciyar da ta ga Fatima ta yi jikin Sadiq. Daga ƙarshe dai ta watsar ta kama karatunta. Lokacin abincin rana Mom ma aikenta ta yi ta kai cikin sanda ta banka ƙofar falon da niyyar ta kama su suna wani abu. Sai dai bata tarar da Sadiq ba sai Fatima da ke zaune tana kallon Arewa 24. Harara Abula ta watsa mata ta ajiye flask ɗin abincin ta fara kalle-kallen ɗakin tana taɓe baki. Fatima cikin murmushi ta duba Abula ta ce, "Zainab, sannu da zuwa, ga waje ki zauna." Harara Abula ta kuma watsa mata sannan ta buga ƙafa ta yi waje tana zumbure-zumburen baki. Da dare ita ta kuma kai musu abinci, nan ma cikin sanda tana dakon ko za ta gan suna wani abin. Amma sai ta tarar wannan karan Sadiq ne kawai ke falon. Kallo guda ya mata ya kau da kansa, dole ta ajiye flask ta yi waje. Ba don ranta ya so ba. Monday. Abulla ce zaune bisa dining cikin shirinta na makaranta tana cin abinci. Sadiq ne ya shigo ciki. Bayan ya gaida Mom ya dubi Abula ya ce, "Dalla ki sauri, ina da abin yi." Ya faɗa yana watsa mata kallon banza. Abulla ɗan taɓe baki dai ta ce, "Oho dai, dole a jira ni," can ƙasan murya.
Bayan Abula ta gama shirinta ta ƙarasa wajen Mom ta ɗan langaɓar da kai ta ce, "Don Allah yau ma ki bani kuɗi ko ₦50 ce." Kamar za ta yi kuka. Mom ta ce, "Wallahi gashi ban da canji, amma ɗauko min jakata na baki 500 kin dawo min da canji." Sadiq ne ya saurin cewa, "Ina da 10, ina da 100 zan bata, taho mu je." Abulla fita dai tana waving ma Mom, ko da ta shiga mota haɗe gira ta yi don surutun da su saba yau ta yi shiru, sai cika take tana batsewa. Sadiq da ya ji ta shiru sai ya ɗan waiga gefen da ya ga ko lafiya. Ganin yadda take cin magani sai ta bashi dariya. Sosai ya ɗan dara sannan ya ce, "Abulla, ya karatun?" Ƙara haɗe gira sama da ta ƙasa ta yi ta ce, "Kai ne Abullan, kuma me ruwanka da karatuna? Na ga baka damu da ni ba. Ina zaman zama na ban maka komai ba za ka je ka yi min kishiya, wata mai zubin samudawa ma." Sadiq ɗan zaro ido ya yi sannan ya ce, "Ai ni ban san kina so na haka ba, har da kishi." Ɗan taɓe baki Abula ta ce, "Ai ko ba na son ka dai kai mijina ne." Murmushi ya ce, "Bar wannan shiriri ta yarinya. Kin mun ƙanƙanta, kin ji ko?" Taɓe baki ta ce, "Can ta matse maka. Wai ni ta ina ma zan so ki yarinya sai tsiyar bala'i. Sai tsiwar bala'i, amma kin ga matata ta yanzu masha Allah. Yarinya mai hankali da nutsuwa, duk abin da nake so shi take yi. Ba ta taɓa ɓata min rai bare ma ta mai." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.